Hukumar Hisba ta jihar Zamfara ta ɗauki nauyin aurar da masu ƙaramin ƙarfi da sauran mabukata har kimanin 200 maza da mata, wanda shine irinsa na farko a tarihin jihar tun bayan ƙirƙiro hukumar Hisba. Da yake jawabi a wajen taron, Gwamna Dauda Lawal ya ce an gudanar da lamarin ne daidai da karantarwar addinin Islama.
Da farko dai an tuttuɓi malaman addinin Musulunci na yiwuwar wannan ɗaurin aure, wanda kuma da shawararsu da umarninsu aka bi ƙididdigi, duk abin da ya kamata a yi an yi shi. Bugu da ƙari kuma, saboda yadda zamani yake yanzu, sai da aka tabbatar da lafiyar wannan angwaye da amaransu, alhamdulillah.
Shi kuwa shugaban hukumar Hisba na jihar Zamfara, Malam Umar Hassan, ya yi bayanin cewar gwamna ya biya wa kowace mace ₦100,000 a matsayin sadaki, tare kuma da baiwa kowane namiji ₦50,000 domin ya ja jari.
Kowace amarya tana da wardrobe da gado da katifa da bedside da mirror stand da set of cushions da zanen gado da filalla, sannan kuma da turmin atamfa da kuma hijabi, wanda su mata mun ba su hijabin sun sa.
Gwamnan jihar Zamfara dai ne Dauda Lawal ya tsaya a matsayin waliyin dukkanin mazan, yayin da mai martaba sarkin Zamfaran Anka, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, ya tsaya a matsayin waliyin matan da za a aurar. Shugaban majalisar malamai na jihar Zamfara, Malam Ahmad Umar Kanoma, ya jagoranci ɗaura auren bayan cika dukkan sharuɗɗa.
Waliyin su mai martaba sarkin Zamfara Anka ya ba da izini gaba ɗaya a ɗaura masu aure da mazaizansu, wanda su ma ba a faɗi sunayensu ba, amma dai su jumla su 100 an tantance, an tabbatar da suna nan, kuma an tabbatar da sun san wannan ɗaurin aure, kuma babban wakilinsu mai daraja gwamna yana nan gaban shi za a ɗaura aure, wanda ka wakiltar dukkan waɗannan mazaizai.
An kuma gayyaci shugaban hukumar Hisba na farko a jihar Zamfara, Dr. Atiku Balarabe Zawiya, domin jin tarihin kafa hukumar, wanda ya samu wakiltar Malam Kabir Ahmad Gusau.
Ita Hizba asalin kahuwarta lokacin da gwamna na farko na farar hula na wannan jiha ya zo ya yi ƙudurin kafa shari'ar Musulunci, tunanin masu tunani yasa aka yi shawarar to a shawarci ƙungiyoyin addini masu agaji a zo a zauna da su. Muka zauna tsawon wata 3 muna tunanin yadda za a yi mu jawo hankali mu haɗa kan waɗannan ƙungiyoyi su zo su haɗu wuri guda su yi aiki.
Taron dai ya sami halartar shugabannin mulki da na addini a faɗin jihar Zamfara. Daga hukumar Hisba, Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.